Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Shahararren matashin haziki kuma fasihin malamin addinin musulunci nan, wato a Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi, ya ƙalubalanci Wahabiya Salafawan 'yan Izala, inda Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya tabbatar da cewa cece-kuce da ake yi a game da tawassuli ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato ne kamun kafa da Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa ga Allah, mutum ya ce Allah ya masa dan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Wahabiya Salafawa 'yan Izala da duk sun tafi akan cewa ba za a yi wannan tawassulin ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, haramun ne, ballantana ta kai ga an yi istigasa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya tabbatar tare da ƙalubalantar Wahabiya Salafa 'yan Izala, inda ya tabbatar da cewa kaf malaman duniya gaba ɗaya tun da aka fara addinin musulunci, tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallama har izuwa kan Ibn Taymiyya, babban shehun Izala kenan, ya ce babu wani malami da ya haramta yin tawassuli ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai shi shehun Izalan Ibn Taymiyya, wanda shi ya zo ya ɗaura 'yan Izala Wahabiya Salafiya akan wannan aƙidar, inda ya ce kaf tun kafin zuwa Ibn Taymiyya ana tawassuli ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma Ibn Taymiyya yana zuwa ya rushe, ya ce haramun ne, ba za a yi ba, yanda kuma ba a samu wani malami kafin shi guda ɗaya tak wanda ya haramta wannan ba, sai dai an samu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da maganganun magabata wanda suka yi tabbatar da cewa ya halatta a yi tawassuli ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. In Allah ya yarda, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da Imam Junaidu Abubakar Bauchi a ji cikakken bayanin da ya yi daga bakinsa insha Allahu. A yi saurari lafiya.
A ce ana roƙon Allah don Annabi, ka ce don me da a roƙi Allah don Annabi? Akan me? Waye? Duk malaman musulunci na duniya babu wanda ya fara hana a roƙi Allah saboda Annabi, Ibnu Taymiyya ne farko. Babu wanda ya fara hana istigasa, Ibnu Taymiyya ne farko. Duk sahabbai sun roƙi Allah saboda manzon Allah. Ba wani shaiɗanin mutum ɗaya da zai zo ya ce ga yanda manzon Allah ya ce kar ku roƙi Allah saboda ni, ba wanda zai kawo min wannan hadisin. Ko hadisi ne na ƙarya mawdu'i, yau a wadda a hadisin, a aje hadisin, amma a samo ma hadisin sanadi, ya zamo sanadin ya kai zuwa ga sahabbai, ga wani sahabin da ya ce manzon Allah ya ce mana kar ku roƙi Allah saboda ni. Wallahi billahi azimi ba wannan hadisin. Amma kuma ga hadisi za a ce maka manzon Allah ya karantar, ya ce makaho ya roƙi Allah, ya ce Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma, ya nabiyyir rahmati inni atawajjahu bika ila rabbi. Ga sayyiduna Umar yana ce inna kunna iza ajdamna natawassalu ila Allah bi nabiyyina fayaskina wa natawassalu ila Allah bil Abbas. Ga sayyidina Umar yana ce muna roƙon Allah saboda Annabi Muhammadu. Kaga ya tabbatar da abin da mene da ka yi jayayya akai a gefe guda ka ce ai ba a roƙon Allah saboda manzan Allah, a zamanin manzan Allah Annabi ya hana. To ga sayyidina Umar ya tabbatar anan. Maza maza ga sayyidina Umar ya tabbatar anan na tawassalu ila Allah bi nabiyina. Kaga ya nuna a rayuwansu suna mene? Suna tawassuli lokacin Annabi na rayu. Bayan Annabi ya yi wafati, ba sun ce yanzu kan ya mutu ba, dan ba haka Abbas ya ce ba, ba cewa yayi yanzu kan Annabi ya mutu ba, cewa yayi idan Allah yana shayar da mu ruwa saboda Annabi, shi ma ana shan ruwa a gidansa, shi ma na shan ruwa. Yau kuma zunubanmu ya yi yawa, to ga baffan manzan Allah shi ma na shan ruwa, na amfani da ruwa, a yi mana dan baffan manzan Allah. Kaga wannan yana nuna maka mai ana tawassuli da Annabi, ana tawassuli da salihai. Don magabata babu magabata, sahabbai, tabi'a, duk sun yi tawassuli da manzan Allah. Amma kuma daga baya ne aka samu Ibn Taymiyyah ce a kar ayi tawassuli da Annabi, tawassuli da Annabi zari'a ne zuwa ga shirka, zari'a ne zuwa ga kaza, zuwa ga kaza, zuwa ga kaza, zuwa ga kaza. To a haka sai a shigar wa mutum barahasa da rigima da martaban manzan Allah min haisu la yash'uru, ta yanda baya ji. Wallahi ina tausayin Waɗannan mutanen da suke rushe martaban manzan Allah a zuciyarsu kuma suna jin wai tauhidi suke tsayarwa. Me yasa nake jin tausayin su? Wallahi galibin su zuciyansu yana kin annabi, ba su san yana kin annabi ba. Ka san duk abin da cutan da baka san kana da wannan cutan ba, baka samun maganin shi. Amma idan ka san kana da cuta, to kana da magani. Amma idan baka san kana da cutar ba, to baka da magani. Zuciyansu bai san yana insilali tasalluli zuwa ga rushe martaban annabi ba. Shi yasa su ce wallahi su tauhidi suke tsayarwa, wallahi su da su iya shahada akan wannan, wallahi wanda ya mutu akan wannan shahada yake. Bayan an ce annabi ya kai, ka ce bai kai ba. Bayan an ce Allah ya ba mu annabi kaza, ka ce a'a, an kai shi yanda bai je ba. Waye aike ka? Kai ka san iya yanda annabi ya je, ballantana ka ce a tsayar da shi a iya wannan wajen? Ya ku mutane, ku kamo imaninku, ku ɗaure shi da san manzan Allah. Ma dama kuna jin kuna da wata ibada wanda tastagni an rasulillah, to babu kan da za ku je kun faɗi sar'a ka annakum a ajazu nakhlin, ka annakum a ajazu nakhlin khawiya. Kun faɗi warwas, babu kan da za ku je. Sharaɗin imani shine Allah ya ganka da manzan Allah. Sharaɗin imani shine Allah ya ganka da manzan Allah. Yawwa, saboda haka annabi mutum ne, ba irinmu ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce ana lastu ka hayatikum. Annabi da kansa ya ce wa ayyukum misli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana shan bawalinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana shan guminsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana shan jininsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama babu dauda ko najasa a jikinsa. Annabi gaba ɗayan shi kyau ne, sutural husni minhu bil husni. Gaba ɗayan shi rahma ne, rahmatun kulluhu wa azmun wa hazmun wa waqarun wa ismatun wa haya'u. Bayan kai dauda ne, bayan kai majina ne, bayan kai najasa ne, bayan kai kaskancacce ne wanda da ka mutu ka riɓe. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma duk ba haka ba ne. Dan haka in ka haɗa kanka da manzan Allah, to ka yi ma Allah gatsali, kuma ka yi ma manzan Allah gatsali, kuma ka soki manzan Allah, kuma ran kiyama sai Allah ya kaskanta ka. Shikenan. Akan manzan Allah ba a hankali, salamun qaulan min rabbir rahim. Bi a hankali. In an ce maka annabi ya kai, sai kana jin bai kai nan ba, to in ma zuciyanka, to rufe bakinka, yi shiru, ka bari. Kar ka yadda a faɗi wani abu akan annabi ka fito kai ne ana ɗaukaka annabi kana barahasa, kana bori, kana ce dan me da ku kai shi nan. Kar ka yadda, ka riƙe imaninka. Allah ya kiyaye mana imaninmu.
Alhamdulillahi, Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi kenan aka saurara, yayin da yake tabbatar da cewa, yayin da ya tabbatarwa da duniya cewa duk kaf malaman musulunci ba a samu wani wanda ya haramta yin tawassali ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sai babban shehin Wahabiya Salafiya Izala Ibn Taymiya. Shi kaɗai ne ya fito ya haramta yin tawassali ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ɗora duk mabiyansa almajiransa akan haka har izuwa yanzu. Shi isa ake samun Wahabiya Salafa in Izala suna haramta yin tawassuli ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sakamakon shehunsu ya ɗora su akan wannan. Wannan shi da duk gashi ya dai ƙalubalanci malaman Izala, idan sun ce ba haka ba a fito musu da wani malami guda ɗaya wanda ya haramta, ko a kawo wata aya ko hadisi ɗaya tak da ta ambaci cewa a yi tawassali da Annabi sallallahu alaihi wasallama haramun ne. Wannan shine gaskiya abin da Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya tabbatar yanzu. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. A ci gaba da zamowa a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.